Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ina Muka Dosa. Shirin Ina Muka Dosa dai kamar kullum shiri ne wanda yake tattaunawa da masana da masu fashin baki da ba kuma masu ruwa da tsaki akan al'amuran yau da kullum, da zimmar fitowa al'umma abubuwan da suka shige musu duhu a fili. Sunana Sha'ibu Mungadi. A cikin wannan shiri namu na yau, wato muna tare da tsohon kwamishinan matasa da harkokin wasanni na jihar Gombe, kuma yanzu mai taimaka ma gwamnan Enugu a kan harkokin hulɗa da sauran jihohi, wato Malam Faruku Yarma, wanda da shi za mu tattauna abubuwan da suka shafi siyasar Najeriya, kuma musamman siyasar su ta jihar Gombe. Malam Faruku Yarma, barka da zuwa wannan.
Barka da yawan gadi.
To madalla, kamar yadda muka yi alkawari ko muka faɗa a cikin shimfiɗa wannan shiri, wato yau shirin zai mai da hankali ne a jihar Gombe, kuma za mu tattauna abubuwan da suka shafi siyasa a jihar Gombe. Wai ma tukuna me ke faruwa ne a siyasar jihar Gombe? Sanin kowa ne a jihar Gombe, a 'yan siyasa na yanzu suna fafutuka ne domin karɓe kambun mulki ga gwamna mai ci a ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC, wato Alhaji Inuwa Yahaya. A sabili da haka ne wato jam'iyyar PDP ta tsayar da ɗan takararta wanda ake kira Ɗan Barde a halin yanzu, in ba ka ce Ɗan Barde ba, ba za a gane ba. Haka kuma jam'iyyar NNPP ita kuma ta tsaida Alhaji Hamisu Mai Lantarki. Yanzu dai kenan za mu iya cewa a jihar Gombe manyan 'yan takara ko kuma manyan jama'iyyu uku ne suke wato kai ruwa rana da fafutukar karɓar kambun mulki a jihar. Yanzu za mu yi fashin baki, za mu kuma duba mu gani yiwuwar damar da ke ga kowanne ɗan takara. Amma dai kamin lokacin, an san jihar Gombe a arewa maso gabashin Najeriya tana cikin jihohin da a kowace kakar siyasa akan samu tada jijiyoyin wuya, akan sami nuna ma juna yatsa, wani lokaci ma a yamutsa gashin baki har ma da ba hamuta iska, wanda yakan kai da rasa rayuka. Shin bana akwai bambanci a siyasar bana dangane da tsafta, dangane da salon tafiyar da siyasar da aka saba a jihar Gombe? Muna nan dai tare da mai ruwa mai tsaki wanda da shi aka fara wannan siyasa tun lokacin a tsohon gwamna marigayi Alhaji Habu Hashidu, har zuwa gwamna Ɗan Jumma Goje, har zuwa gwamna Ɗan Kwambo, har yanzu kuma da gwamna Inuwa Yahaya yake jagoranci. Alhaji Faruku Yarma, bari mu fara da ka ba mu labari yaya siyasar Gombe take tafiya idan muka yi la'akari da ɗan gabatarwar nan da na yi. Me za ka ƙara ko kuma ya za ka siffanta siyasar Gombe? Akwai bambanci da yadda aka saba yin ta? Idan akwai bambanci, menene ake yi sabo yanzu?
So auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Gadi, ina godiya da wannan dama da aka bani a wannan gidan rediyo da TV na Farin Wata mai tarin tarihi da nasarori da ci gaba da yake kawo al'ummar Najeriya baki ɗaya. A matsayina na ɗan Gombe, ita siyasar mu ta Gombe, Gombe Allah ya albarkace mu da mutane masu hikima, masu dattaku, masu kuma hangen nesa. Shi yasa ko da siyasar tamu ta karkata a wannan ɓangare ɗin, mafiya yawan mutane suna da wannan tunanin, suna so su ga cewa sun samu dama sun ba da tasu irin gudumawar da zai zame musu tarihi ko da ba sa raye, ya zame abun tarihi, sunansu a faɗe shi a cikin ci gaba da aka kawo wa wannan jihar. Shi yasa za ka ga matasanmu da mata da dattawa da yara, kowa yana ƙoƙarin ya shiga siyasa. Wannan ita ce siyasar jihar Gombe. Kuma in ka duba a baya, daga farkon yin siyasar lokacin marigayi Alhaji Abubakar Habu Hashidu har ya zuwa gan Gwamna Inuwa Yahaya, za ka ga cewa ƙoƙari ake yi in ka samu dama ka yi abin da wanda ka gaje shi ya fi nasa. Shi ne irin siyasar Gombe. To irin wa'annan tunani ko kuma irin wannan tunanin da mutanenmu suke da shi yake sawa in an zo neman kujerar siyasan ake zafafa shi, ake kuma samun rashin fahimta wani lokaci, har wani lokacin kamar yadda kashe ana iya ba wa hamata iska. Kuma a Gombe, kamar yadda duk sauran jihohi yanzu ake ciki, ana shirye-shiryen yin zaɓen 2023. Wayannan 'yan takara da ka irga na jam'iyyu daban-daban guda uku, manya guda uku, da PDP da APC da kuma ANPP, NNPP da yanzu suka fito, lalle akwai 'yan takara masu kima, akwai 'yan takara da kowa ya san cewa in sun samu dama dukansu za su iya kawo wani canji. Ina ganin a wannan ƙangin ake a yanzu, kuma kowannensu yana zagawa. Kamar APC sun fara zagawa, NNPP sun zaga, suna sai da hajarsu wa 'yan Gombe domin samun ƙuri'arsu. PDP ranar 2 ga watan Allah ya kai mu za a fara yin kamfen, kuma daga nan an fara yin kamfen ɗin zai ƙara haskaka mana mu ga menene muke da shi kuma ya mutane suka karɓe mu.
Idan aka ce ka ɗora 'yan takarar nan a sakeli ba tare da son zuciya ba, aka ce ka ɗora a sakeli da Gwamna Inuwa Yahaya na jam'iyyar APC kuma gwamna mai ci yanzu, da ɗan takarar jam'iyyar PDP Muhammad Jibril Ɗanbarde, da kuma ɗan takarar jam'iyyar NNPP wato Alhaji Hamisu Mai Lantarki. Idan aka ce ka ɗora su a kan sakeli, kowannen su tabbas tun da 'yan Gombe ne kuma 'yan siyasa ne, kuma kowane su ya taɓa riƙa wani mukami a baya, wato ba za a rasa gungun mutanen da ke tare da shi ba. Wani za a ce matan jihar Gombe sun fi wannan shiga wannan jam'iyya ko sun fi son wannan gwamna, wani za a ce dattibai sun fi son wannan, wani kuma za a ce matasa sun fi wannan. Tukuna ma kamin mu shiga ɗorawa a sikeli, shin kana ganin, kana hangen yiwuwar samun canji a jihar Gombe koko kana ganin yiwuwar tazarce?
Ana iya canji, yana iya faruwa, saboda ai mutane ne suka kawo jam'iyyar APC. Shekara 16 a jere jam'iyyar PDP ne take shugabanci, ma'ana gwamnatin jam'iyyar PDP ne. A lokacin da mai girma Sanata Muhammadu Danjuma Goje ya zo gwamna a 2003 har ya zuwa 2011, shekara 8 ya yi a matsayin gwamnan jihar Gombe. Ya yi ayyuka wanda har gobe in ka je Gombe za ka gansu a zahiri, za ka ji su a bakin mutane. Kuma ya yi ƙoƙari daidai gwargwado, ya tallafa wa mutane, sun yi arziki, wasu sun samu abun yi.
Wasu Danjuma Goje wanda yake sanata yanzu.
Eh.
Na'am.
So ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Shi ma lokacinsa ya gusa. 2011 Allah ya kawo Dr. Ibrahim Ɗankwambo, tsohon accountant general na ƙasa. Kafin ya je ya zama accountant general na ƙasa, accountant general ne ya yi wa Gwamna Hashidu, kuma ya miƙe suka ci gaba da Gwamna Muhammadu Danjuma Goje a wancan lokaci har wajen 2005, lokacin da ya taho a matsayinsa accountant general na Najeriya. 2011 ya zo shi Gombe a matsayin wanda ya ci zaɓen gwamna, kuma ya yi shekara 8. Ya yi nasa ɓangarori na ci gaba. Ɓangarorin da ya fi sawa a gaba shine ɓangaren ilimi. A yanzu a Gombe in ka je za ka samu akwai makarantu na gaba da secondary school guda biyar wanda ya assasa su, wadda har a ciki akwai jami'a na kimiyya da fasaha da take Kumo, akwai polytechnic a Bajoga, akwai College of Legal and Islamic Studies a Nafada, akwai College of Education a Billiri. Wayannan duk da babu su, daga ya ƙirƙire su ne a lokacin da yake gwamna. Ya Dankwambo.
Muhammad Dankwambo.
Ya tallafa wa mutane, ya ba 'yan kwangila dama, ya ba 'yan kasuwa dama, ya ba wa ma'aikatan gwamnati dama. A lokacin Dankwambo ne na fahimci cewa aikin gwamnati daban, siyasa daban. Ma'ana akwai dokoki na aikin gwamnati wanda ba tun da shi ai civil servant ne ya zo ya shiga system ne, so yana da ilimi a kai. Bai yarda ya yi wa dokokin aikin gwamnati karan tsaye ba. Ya ba ma'aikata dama, ya ba sarakuna dama.
Wato ya yi mulki mai tsafta bisa ga dokoki.
Baya ga ci gaba da ya kawo, ya bi dokoki da ka'idoji, kasancewansa a tsohon ma'aikaci, kuma ya gama 2019.
To sai mu je Inuwa Yahaya.
Gwamna Inuwa Yahaya tsohon kwamishina ne a gwamnatin Dr. Sanata Muhammadu Danjuma Goje. Ya masa kwamishina na finance kuma na kuɗi har sun kai ina jin kusan shekara 7 da wani abu. Ya nuna sha'awarsa yana so zai yi takarar gwamna, kuma ya yi resign ya zo ya takarar gwamna a lokacin da Dankwambo da wasu 'yan takara. Allah ya ba Dankwambo nasara. A 2015 ya sake fitowa domin ya sake neman wannan kujera. Ya neme ta a karo na biyu da Ibrahim Dankwambo, kuma ya zo na biyu bai samu nasara ba. Sai kuma 2019, lokacin da Dr. Ibrahim Dankwambo yake ƙoƙarin kammala wa'adinsa, shi kuma yana neman gwamna. Allah cikin ikonsa ya yi takara da shi da Sanata Usman Bayero Nafada, wanda tsohon mataimakin kakakin majalisa ne na ƙasa na Najeriya. Allah ya ba shi nasara, yanzu shi ne gwamnan jihar Gombe. Yana nan a matsayinsa na gwamnan jihar Gombe ya samu ƙalubale kala-kala. A dalili ƙalubale na farko, mutanen da ya taho da su ko suka bi shi domin ya yi takara tun daga 2010 suke bin sa har ya zuwa 2019, kaga shekaru guda 9. Lalle suna da nasu bukatu da ganin cewa sun jima suna tattafiya da shi. Sannan
kuma kwacila da kuturu yana tunanin Masa aski.
dole ya masa aski. Sannan al'ummar jihar Gombe lokacin da duk ba kuma a Gombe ne kawai ba, duk gwamnatin da ta yi shekara 8, duk inda ta kai da haƙuri da taimako da kuma bin diddigin mutane, sai an ji an ƙosa da ita. Za ka ga haka kawai ana so a samu canji. Wasu da yawa suka yi ta ƙoƙari da manyanmu da yaranmu, mata da matasa, suka ga sun zaɓi wannan gwamnati. Su ma suna da nasu buƙatu da suke so gwamnati ta musu. Lalle gwamna Inuwa Yahaya ya zo ya samu abubuwa da yawa na buƙatu da kuma yadda aka gudanar da gwamnati a baya na wayannan gwamnoni guda biyu, kuma shi ma ya zo da nasa tsari.
Amma kuma yaya abokan tafiya? Ɗazu ka yi magana kan abokan tafiyarsa wanda suka daɗe tare da shi. Daga cikinsu har a kwanaki na ji ana cewa mai gidan nasa ma, wanda shi ne ya masa kwamishina, shi Sanata Danjuma Goje, an ce kuma yanzu ba sa tare. Me gaskiyar magana?
To, ni ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, amma ɗan Gombe ne, mazaunin Gombe ƙwarai da gaske, kuma ina cikin al'amura na siyasa. Shi maganganu na siyasa wasu lokuta ana jin su ne a ji su a bar su a wajen. Wasu in sun cancanci a bincika, kana ya kamata mutum ya bincika domin ya gane gaskiyar abin. A dainawa ilimi da bincike daidai gwargwado da na yi, na fahimci akwai rashin jituwa a tsakaninsu, wanda wannan jituwa mafiya yawansa mutane na tsakaninsu su ne suka kawo musu wannan rashin fahimta.
Da yake ka faɗi yana da ƙalubale, kuma daga cikin ƙalubale akwai wannan faraka tsakanin shi da Danjuma Goje.
Kana ganin idan aka haɗa duk waɗannan ƙalubalen har zuwa har haɗi da na matsalar shi da Ɗanjuma Goje, kana ganin wannan abun zai iya illa ya kawo naƙasu a buƙatarsa ta zama gwamna?
A illa babba. Akwai illa ƙwarai da gaske, domin babu inda za ka zama gwamna kuma baka da fahimta da tsofin gwamnoni a jere wanda suka yi guda biyu, ya zama na ce baka da ƙalubale. Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo dama shi a ɓangaren an ɗauke shi ɓangaren shugaba ne na 'yan adawa. Sanata Muhammad Danjuma Goje ɗan APC ne, kuma sanata ne, babban sanata a cikin sanatocin ma ana ji da shi, kuma ya tallafa wa mutane a matsayinsa na gwamna, kuma a matsayinsa na sanata bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ci gaba da tallafa wa mutane, mutanensa na yankinsa har wayanda ba sa yankinsa. Lalle magoya bayansu, shi in ka ɗauki Ɗanjuma Goje, ai ka san tun da a APC yake, ma'ana in aka cire wani ɓangare na Ɗanjuma Goje, an cire ɓangare daga cikin tafiyar gwamna Inuwa Yahaya.
Wannan so kuma ba mamaki ya ba sauran jam'iyyu dama.
Ƙalubale ne babba, domin ai Gomben kamar yadda ko ina yake, wannan kujeru na majalisar dattawa guda uku ne, three senatorial district. To Muhammadu Danjuma Goje ya fito daga Central. Lalle in aka ce ka samu matsala daga wani yanki na wani senatorial district, gaskiya kana cikin matsala. Sannan kuma a ɓangaren Gombe South akwai abubuwa da suka faru a tsakanin gwamnatin Muhammadu Inuwa Yahaya da mutanen wannan ɓangare na Gombe ta Kudu, wayanda shi kansa ya san cewa za su kawo masa cikas, za su kawo masa ƙalubale a
Gombe ta Kudu nan ne ci Gojen ya fito?
A shi ya fito daga Gombe Central.
To idan ko APC ta samu matsala a Gombe ta Kudu ta kuma samu a Gombe ta Central, ina je aiko kashinta ya bushe.
To saura Gombe To saura kuma Gombe North, wanda daga nan kuma shi Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo ya fito, kuma shi ne gwamnan da ya sauka Inuwa ya hau, har yanzu yana da magoya baya, kuma mutane da yawa suna saurara masa, daga ma'aikata, daga sarakuna, daga 'yan siyasa da 'yan kasuwa. Duka waɗannan da na irga maka suna ba wa Ɗankwambo girma na musamman, domin mutum ne wanda kamar yadda na ce, ba wai don na yi aiki a ƙarƙashinsa ba, mutum ne mai kamala, mutum ne mai dattako da sanin ya kamata.
Malam Faruku, idan na fahimce ka, a jihar Gombe babban ƙalubalen jam'iyyar APC ta samu matsala a Gombe ta Kudu. Gombe ta Kudu nan ne kamar gida ga inda PDP take da ƙarfi, domin nan ne tsohon gwamna Ɗankwambo ya fito.
A Gombe ta Arewa.
A Gombe ta Arewa. Nan ne Ɗankwambo ya fito, nan ne PDP take da ƙarfi. Gombe ta Kudu kuma gwamna ya riga ya samu matsala da Mutanen wannan yanki.
mutanen wannan wajen.
Sannan Gombe ta Tsakiya, inda ita ce mafi yawa a cikin ɓangarori na siyasa na Gombe. Nan kuma ya samu matsala da Goje, kuma Goje shi ke da ƙarfi a wurin. Kaga a nan za mu iya cewa kenan jam'iyyar APC lallai kam sai ta tashi tsaye sosai kafin ta ga cewa ta kai bantanta.
Gaskiya.
To bari mu dawo jam'iyyar PDP. Na tabbata kai ɗan jam'iyyar PDP ne a halin yanzu, kuma ka san kuma wato kai ka wanda kuka samu da takin saƙa a musamman lokacin takarar fidda gwani da ta wuce, wanda ya jawo ɗan takara ɗaya daga cikin 'yan takara, wato Jamilu Gwamna, wato kwanakin nan aka ce ya koma jam'iyyar APC. Ita ko kam jam'iyyar PDP, idan ka cire mata Jamilu Gwamna, anya ita ma bata fuskanci ƙalubale mai ƙarfi ba?
To, Jamilu Gwamna kyakkyawan sani na masa, ba wai a wannan takaran kawai ba, tun daga lokacin da yake executive chairman na Gombe State Water Corporation. Mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai alheri, ya ɗauki matasa da yawa aiki lokacin da yake wannan wajen, kuma yana tallafawa mutane maza da mata. In har dai Allah ya sa ka haɗu da shi, zai taimaka maka daidai gwargwadonsa. Wannan shi ya sa ya yi fice a wajen mutanen Gombe har ya zuwa lokacin da ya zama managing director na KEDCO da yake Kano, hukumar da suke ba da rarraba wuta.
Wutar lantarki.
To, ya yi ta alheri daidai gwargwado, shi sa jama'a suke son sa gaskiyan gaske. Ya taimaka, ya ɗauki 'ya'yan Gombe aiki lokacin da, kamar yadda na faɗa, a Gombe har a Kano ya ɗebi yaran Gombe sosai.
To shi daga wani senatorial district ya fito?
Daga Gombe North yake.
Da Gombe ta Arewa.
Eh, domin ɗan cikin Gombe ne.
Tare da Ɗankwambo gefe guda suka fito.
Gefe ɗaya suke.
Kenan inda ya fito nan ne PDP ma take da ƙarfi har yanzu.
Haka ne.
Kenan gudunmuwar da zai iya ba, kana ganin zai iya yin wani tasiri har ya ƙwace yan PDP ga hannun Ɗankwambo ya kai ma APC inda ya koma yanzu?
To, akwai waɗanda komawansa suka bi shi. Wasu daga cikin 'yan uwanmu, yayunmu da kuma ƙannenmu da muke siyasa da su, ganin cewa sun ga kaman akwai rashin kyautatawa ko kuma da zargi na cewa ba a ba wa Dr. Jamil dama ya samu ya ci primary election ba. So shi ma kuma ya fahimci cewa kaman zamansa a PDP ba zai masa kyawu ba, shi yasa sai ya koma jam'iyyar APC.
Amma kana cikin PDP aka yi wannan takara ta fitar da gwani, kuma ga ana ta zargi kan gaskiya sosai cewa ba a yi ma Jamilu Gwamna adalci ba wajen takarar nan. Wani irin rashin adalci ne kake tunani?
To shine ni ma gaskiya wannan ɗin ina ta tambaya har dai zuwa yau ban samu amsa ɗin ba.
Domin mu daga waje an nuna mana kamar wannan zaɓen an yi shi wato muraran muraran, gar da gar, kowa yana gani. To idan aka ce ba a yi ma wani adalci ba, sai mai ta mamaki me aka yi a ciki.
Ni ma na samu kaina a ciki tsundum. A al'amura da yawa dai zargi ne ya fi yawa daga mutane na cewa Mr. A ko B ko C sun dafa wa wani ɗan takara domin samun nasararsa a wannan primaries. Wanda ni na zama kusa da Dr. Jamil, na zama kusa da Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo.
To yanzu bari kamun mu san kusanta ku. Da anaka wato tunani, hasashe, da za a bar Jamilu Gwamna ya yi takarar gwamna da Ɗan Barde, wa kake gani daga cikinsu inda shi ne kamar PDP za ta fi samun karɓuwa a jihar Gombe?
To, dukansu mutane ne wanda za mu kira su a ƙarshen kariya ko kuma na Dr. Jamil ya koma private sector. Shi ma Muhammadu Jibrin daga private sector ɗin ya fito.
Wato duk ɓangarori ne na ayyuka masu zaman kansu.
Masu zaman Kowannensu yana da nasa tsari.
ba cikin gwamnati ba.
Sai dai shi Dr. Jamil Isa Gwamna ya fi Muhammad Jibrin jimawa a cikin al'amura na siyasa.
Karɓuwa ga jama'a.
Kamar yadda na gaya maka a baya, na ce maka ga irin ayyukan da ya yi, ga irin tallafawa da ya yi, ga kuma irin gudumawan da ya bawa al'ummar jihar Gombe. So, in a wannan lokacin za ka zo ka ɗauki ɗayansu ɗaya bayan ɗaya, shi Muhammadu Jibrin shi kuma shi ma ya fito, kamar yadda na gaya ma, mutum ne mai ilimin gaske. Daga nesa na karanta shi, amma na fahimci cewa shi ma yana da nasa kaloli irin na shugabanci da Allah ya bashi.
Shi da shi Ɗan Barda.
Eh, Muhammad Jibrin. Kuma da kyakkyawan zato nake wannan maganan, in ya samu kasancewa gwamnan jihar Gombe, ba zai zama kuran baya ba wajen kawo wa jihar Gombe ci gaba.
To sai kai kanka, Malam Faruk Yarma, ai an ce kai ma da ka fito takara ta ɗan majalisar tarayya a yankin ku. Mutane suna mamakin kuma sai daga baya kawai aka ji ka janye. Shin ka janye ne an baka kuɗi ne ka janye, ko ka ji tsoro ne kila ba za ka ci zaɓe ba?
Ni ɗan jam'iyya ce, ɗan PDP. Dalili da ya sa na janye daga takara, jam'iyyarmu ta lura da cewa an riga an tsaye da ɗan takaran ko kuma ɗan takaran gwamna guda biyu, Dr. Jamil Isaya gwamna da shi Muhammadu Jibrin, dukansu 'yan Gombe Local Government ne. Ni ma kuma daga Gombe Local Government na fito. Sannan mai gidanmu, shugabanmu, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Gombe, Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo, shi ma daga Gombe Local Government ya fito. Ma'ana in ai za a lokacin Ɗan Barde ko Jamil ya samu takara, ɗan takarar gwamna ya fito daga Gombe Local Government.
Ɗankwambo shine ɗan takarar sanata, shi ma daga Gombe Local Government. Sannan in ɗaya daga cikinmu, ko ni in na samu House of Reps, ni ma daga Gombe Local Government. Ma'ana Kwami Local Government, Nafada Local Government, Funakaye Local Government da Dukku Local Government a wannan senatorial district ɗin ba su da wanda zai wakilce su a jam'iyyar PDP.
Wato dai kishin jam'iyya.
Kishin jam'iyya ya sa na ga wannan lissafin da aka yi na gamsu da shi, kuma ina da sha'awa in ga jam'iyyar PDP ta lashe dukkan zaɓuɓɓuka a jihar Gombe, ya sa na haƙura daga da yin wannan takara.
Sai mutane suka ga kusantarka da Jamilu Gwamna. To sai aka ga Jamilu Gwamna ya koma APC. Me yasa baka bi shi ba? Ana zaton kai ma ai sai ka bi shi ku tafi. Me yasa?
Kusantaka ta da Dr. Ibrahim Hassan Ɗankwambo ta fi da Jamil Isiya Gwamna.
Na'am.
Dalili kuwa, damammaki da Ɗankwambo ya bani har ya zuwa wannan matakin da nake na wannan in mai bawa gwamnan Enugu nan shawara akan harkokin jihohi, ina ganin cewa dalilin daman da Ɗankwambo ne ya bani daga matsayin da na zama na farkon shugaban hukumar wasanni, na zo na yi kwamishina, kuma a sandiyansa na haɗu da wannan gwamna na Enugu, har Allah ya sa na samu appointment ɗin da yanzu haka nake riƙe da shi, kuma yana nan a jam'iyyar PDP bai fita ba. Sai in ga cewa in na fita na bar shi, kaman akwai dai wani abun da ba zan ji daɗi sosai ba.
Dama ina ta tunanin ya aka yi ka haɗu da shi wannan gwamna Ifeanyi na Enugu har ka zama mashi mai ba da shawara na musamman. To sai gashi ka fara gaya mana, to ka ida gaya mana ya aka yi har ka zama mai ba da shawara na musamman a jihar Enugu kuma ga kaɗan jihar Gombe.
To kafin ina so in ƙarasa maganan komawan Dr. Jamil Isiya Gwamna. So wannan shine dalili na farko, kusantaka ta da Ɗankwambo.
Da kuma mukamin da kake riƙe da shi.
Da mukamin da nake da riƙe da shi. Kuma ina da kusantaka da Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa mai neman kujerar shugabancin Najeriya a 2023, shi ma kuma kaga a jam'iyyar PDP yake. To wannan gwamna Enugu ina masa aiki, ina samun alert duk ƙarshen wata. Kuma yana bani wata kulawa ta musamman. Albarkacin jam'iyyar PDP ita ma nake ci. So in na ce zan tattara na koma APC, to wayannan abubuwa guda ukun dukansu ina iya rasa su, kuma maybe ɗayan dan ana biya na ne, biyun kuma alaƙata da ba mu san yanda za ta kasance zuwa gaba ba, su ma zan ruguza su. Shi yasa kaga na tsaya inda nake. Kuma da Jamil Isiya Gwamna yana da dalilinsa na koma APC, ni ma ina da dalilai na zama a PDP.
Bai neme ka ba da cewa ku koma tare?
Eh, ya mun magana gaskiya, amma cikin bayanan da ya mini ya ce ni case ɗina special case ne. Shi dai zai tafi, amma case ɗina kafin ma ya mun magana Eh, an dudduba kuma an mun uzuri.
ya maka uzuri.
Na ce na gode kuma ina masa fata alheri.
To madalla, shirin Ina Muka Dosa ne muke gabatar muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata mai yada shirye-shirye akan sauraron ɗan adam na Star Times da kuma gidajen rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke birnin Kebbi da Zamfara da Sokoto da Katsina da Gombe da Kano da Kaduna har da babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna tattauna siyasa ce da ta shafi har wato jihar Gombe. Muna kuma tattaunawa ne da Malam Faruku Yarma, wato mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Enugu akan wato hulɗa da jihohin Najeriya, kuma tsohon kwamishina a jihar Gombe. Yanzu kam za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, akwai wata tambaya da na sanya a mala. Idan mun dawo za mu kakkaɓe ta mu kuma gabatar da ita ga Malam Faruku Yarma. Wato za mu ɗaura 'yan takara a jihar Gombe na jama'iyyun nan guda uku a kan ma'auni domin mu yi fashin baki a kan kowane ɗaya daga cikinsu. Haka kuma akwai wani salon siyasa har yanzu da bai yi magana a kansa ba na wato gwamnan jihar Gombe da kuma siyasar ƙasa baki ɗaya. Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Bola Tinubu na jam'iyyar APC da wato Rabi'u Kwankwaso na jam'iyyar NNPP. Mun san cewa a jihohin Arewa su ne 'yan siyasa uku masu takarar shugaban ƙasa waɗanda suka fi ƙarfi. Za mu ji yaya karɓuwarsu yake a jihar Gombe.
Sai ku dakance mu.
Kafin 'yanci, dattawa magabata a ƙasar nan da dafa-dafa suka samar da ƙungiya, wadda ƙungiyar ita ta zama sila da dalilin samar da jam'iyyun siyasa a wancan lokacin, kuma dafawar dattawan ne ta kai ga ƙasar ta samu 'yanci. Makasudin samun 'yanci da dattawa suka dafa aka yi, shi ya samar da siyasar ta ɗore har aka kai ga samun madafan iko. Kaga samun dafawar madafan iko ita ta dafa aka samu damfareren kundin tsarin mulki da ya dafa wa ƙasar, aka samu kafuwar tattalin arziki da siyasar ƙasa. Hakan ya dafa aka samu jamhuriya jamhuriya a siyasa har zuwa wannan jamhuriya da muke ciki. Wannan dalilin ya sa kafafen rediyo Vision bakwai da ke jihohi bakwai da kuma tashar TV na Farin Wata ƙirƙiro wani sabon shiri mai suna Madafan Iko. Shirin Madafan Iko shiri ne da zai rinka tattaunawa ziri da dalilin kafuwar madafan iko ta zirin silar dalilin dimokuraɗiyya daga zaɓin masu zaɓe ƙarƙashin tsarin kundin mulki ta tsatson jam'iyyu wadda suke da tutiya daga kundin mulkin ƙasa, wanda a shirin Madafan Iko mai kallo da mai sauraro zai ji 'yancinsa da madakatarsa a cikin tsarin madafan iko, kuma ya ji zarafin da yake da shi na gyara ko zunguro makahon mulki. Shirin Madafan Iko shiri ne da ƙwararrun 'yan jarida suka masa kuri da kuma furicin lantsage don kowa ya san 'yancinsa a cikin tsarin madafan iko. A cikin shirin Madafan Iko, aran man fashin baki na nan Mungadi da limamin tafarki Abubakar Matazu da mai tirakar hujjoji Nasiru Zaharaddin, Zubairu Abdurra'uf, Nasiru Gwangwazo, kana da Rugum Jin Shimi masanin makamar aiki Umar Faruk Musa, duka cikin shirin Madafan Iko na tashoshin Vision da Farin Wata sha kallo.
To madalla, Malam Faruk Yarma, ɗazu na yi maka tambaya wadda na sa mala ba mu samu kai ta ba, sai muka tafi hutun rabin lokaci. Ina so ka ɗora mana waɗannan 'yan takara guda uku da suka bayyana suke takara yanzu, da NNPP da PDP da APC. Kowane su ka ɗora shi kan sikeli domin masu kallo da sauraron su ji waɗanne irin mutane ne.
To shi bari mu fara da shi gwamna mai ci, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Na faɗa maka a farko cewa akwai buƙatu na mutanensa da ina ganin har yanzu da yawansu ba su zama sun gamsu ko kuma ba su samu biyan buƙata na wa'annan abubuwan ba.
Ka kuma faɗi ƙalubalen da yake fuskanta
a wa'annan
shiyoyi na siyasa guda uku, da kuma mutanen da kake ganin cewa suna iya zama masa ƙarfin kafa, a ci Dan Kwambo da ke PDP, wanda kuma shi ke Gombe ta Arewa, tana da wuyar kwacewa gare shi, da kuma Goje da ke Gombe ta Tsakiya, wanda jigo ne ƙwarai da gaske, yana da wuyar ɓaɓɓakewa, da kuma inda ya rage masa kuma akwai ƙalubale tsakanin shi
akwai rashin fahimta sosai wurin.
da wannan To sai salon siyasa safa, domin wani lokaci iya siyasa, iya magana da amfani da rarrashi da hikima yana iya dawo da martabar siyasa. Ya kake ganin nashi salon? Kana ganin yana da hikimar da zai ɗinke barakar da yake fuskanta yanzu?
To gaskiya ya jima a cikin siyasa, kamar yadda na faɗa a baya, ya yi kwamishina, kafin nan ma dai ya yi siyasa sosai. Sai dai akwai shi wani hali ko kuma wani abu da Allah yake sa wa mutum. Wani za a gan shi mutum ne mai zafi, za a ga wani kuma mai haƙuri ne, za a ga wani mai son jama'a ne. To shi Allah ya jarrabe shi, gaskiya mutum ne mai zafin rai, wanda wannan zafin rai ɗin yana kawo masa ci gaba, yana kawo masa ƙalubale kala-kala. Domin duk lokacin da abu zai faru yana ɗaukansa da zafi-zafi, kuma daga baya kaga ana da na sanin ɗaukan irin wannan mataki ɗin. Na biyu, ana zargi cewa 'yan kwangila a jihar Gombe ba su samu irin dama da suka samu a baya ba, ma'ana ayyuka da ya kamata ake basu ba sa samu su yi.
An ce shi ke yin abinsa da 'yan uwansa.
A to da ya zargi ne, ni ma ina jin haka, watakila ba haka ba ne, watakila kuma haka ne. Daidai yawansu ba su samun yin kwangila ɗin, abin yana damunsu. In ka ga yanzu mutumin Gombe, kamar yadda na faɗa a farko, kowa ya zo ya dawo kawai yin siyasa. 'Yan kasuwa suna siyasa, ma'aikatan gwamnati na siyasa, sannan kai har 'yan
har sarakuna.
Haka ake cewa.
Domin na ji kwana-kwanan nan an ce ya yi jan ido ƙwarai, ya yi mazurai, wato ya yi furjin muska da sarakunan jihar Gombe, har ma ya yi rantsuwa, ya rantse da Allah zai cire duk sarkin da bai goya masa baya ba. Duk mun ji irin wannan.
To gaskiyan magana, wayannan nima na yi ta sauraro a kafar sada zumunta, na ji muryoyinsa da yawa a irin wayannan inda yake nuna fushi kamar yadda na faɗa a baya. Wannan kuma a harkar siyasa dole sai ka yi haƙuri da mutane, sai ka ji ka yi kamar baka ji ba, sannan ka tabbatar wa mutane cewa mutane guda ɗaya ne. Kar ka ba da kafa da za a zo a farraka mutane kuma a sa musu tsoro a zuciyarsu. Lokacin da watakila kake da fawa ko kuma kake ganin kana da wannan damar da za ka sa musu tsoro, za ka razana su, su ma kuma suna da wani fawa, lokacin da ya kamata ka bi su kana roƙonsu kuma ba za su saurare ka ba.
Shi kuma Muhammad Jibril Ɗan Barde, shi kuma an ce mutum ne mai ɗagawa da jiji da kai da kuma matsala da ta hulɗa da mutane. Shi ko ya gaskiyar lamarin yake, kuma ma menene shi ma nashi matsaloli, domin mutum duka ɗan tara ne?
To shi Muhammadu Jibrin, kamar yadda na faɗa ma, Dr. Jamil Isiya gwamna na yi choosing na yi ɗan takara in fito mutane su gane ga wanda nake yi. Ba na so ya zama na raba ƙafa, wannan yana tsammani ina yin sa, ɗaya ma yana tsammani ina yin sa.
Ka fito kaifi ɗaya.
Kaifi ɗaya. Na yi shi domin ina ganin in ya samu dama akwai canji da kuma ci gaba da zai kawo a jihar Gombe. Da Allah bai bashi ba, na yarda cewa Allah bai bamu ba, kuma ga wanda Allah ya bawa kuma a jam'iyyata take, kuma nake ganin cewa babu burgewa in watsar da wannan jam'iyyar tawa da na yadda da ita in koma wani waje. So ina bin sa, amma bai zama na zo kusa da shi kamar yadda nake kusa da sauran mutanen da na irga ba. Har yanzu dai ina bin sa, ina masa fata alheri, ina yin ƙoƙari in ga na sai da jam'iyyarmu.
Amma dai kana jin irin waɗannan zarge-zarge a kansa.
Amma mafiya yawa ni abin da nake cewa shine kusantakar mutum za ta fi baka tabbacin wani irin mutum ne shi da halinsa, ba kuma ka zara a gefe wani ya kawo bayani, watakila sun samu wata rashin fahimta a tsakaninsu wanda kai baka sani ba, kai kuma ka hau ka zauna a kai.
Hamisu Mai Lantarki na NNPP, shi kuma ana ganin 'yan kwana-kwanan nan mutane suna ta faɗi tashi, suna ta wato ribibin koma wannan jama'iyya. Waɗanne irin halaye ne yake da shi, ko kuma me ke cikin wannan jama'iyya ne da mutane ke ƙoƙarin komawa? Shin kana ganin mutane ne waɗanda suka ji zafin abin da ke faruwa a jama'iyyar APC suke so su barta domin su samu wani masauki, kuma ba su so su shigo PDP, ko kuma a'a, yan PDP ne waɗanda su ba su gamsu da abin da ya faru ba tun wajen share fage, wanda shi ya sa misali Jamilu Gona ya koma APC, ila suka ga ba su son su koma APC kuma ba su iya zama PDP, suka bi Mai Lantarki? Don na ji ma mutanen Gombe na ce masa Raba Gardama. Ce mana wani abu game da shi mana.
Matashi ne wanda ba haka kurin ya afko cikin siyasa din ba. 2011 ya zo House of Reps. Da ya zo 2011 shine shiga siyasarsa ta farko.
Ya yi takara ya ci.
Ya yi takara ya ci, ya samu ƙuri'u wanda duk faɗin Najeriya babu wanda ya samu wannan ƙuri'un.
A wace jam'iyya kenan?
A CPC.
Ok, a CPC, na'am.
Ya kada Dasuki Jalo Waziri na jam'iyyar PDP, kuma tsohon ciyaman na Gombe Local Government. Ya kada shi, ya zo daga nan ya fahimci daidai gwargwado abun siyasa, ya sake neman kujeran, ya yi wasu watanni, aka zo kotu, wata rigima ta sa Aka ƙwace kujeran.
aka ƙwace masa.
Ya Bauchi Tongo ya ci gaba da matsayin memba. So ya zo shi yana da nasa daidai gwargwado na experience, kuma ya zo da wannan.
Akwai kayan aiki.
Akwai kuɗi.
Eh, zuciya.
Amma shi ma ɗan bardan an ce ai dankare yake da naira.
Eh, haka to ka san maganan arziki.
To uwa uba kuma ga gwamnati wadda duk tattalin arzikin gwamnati na Ana cewa Mai Lantarki ko anya kuwa za a yi saurin yaba cewa yana da kuɗi ga gwamnati.
yana hannunta. Eh, to ɗan kasuwa ne.
Ko da yake an ce gwamnan shi ko hannun 'yan dambe yake, baya saki, jinƙe hannun yake.
To haka dai mutane suke faɗa.
Haka ake zargin sa.
Eh, gaskiya in ba shi irin maganan rowa ko kyauta, wanda ya kusanci ɗaya daga cikinsu ne yake iya ganewa. Amma jama'a dai mafiya yawa suna complain na cewa shi gwamnan baya Baya yin kyauta sosai.
Baya da kyauta. Shi kuma Mai Lantarki an ce ruwan sama.
Mai Lantarki, kamar yadda na gaya Kamar yadda na gaya maka, matashi ne wanda bai cika shekara 50 ba. Nake kyautata zaton bai cika shekara 50 ba. Kuma ya zo watakila ya fahimci lapses na Gwamna Inuwa Yahaya, watakila ya fahimci salo da tsari irin na Muhammadu Jibrin, sai yana yin abu saɓanin nasu guda biyu.
Ya shiga tsakiya, yana kallon raunin da kasawar da ke ga APC, yana kallon raunin da ke ga PDP, sai ya shiga tsakiya yana taka rawar da za ta ja hankalin mutane.
Gaskiya sai dai jam'iyyar da ya zo da ita ƙaramar jam'iyya ce ko sabuwar jam'iyya da mutane da yawa ma yanzu suke ƙoƙari su santa, wanda
Shi ma ƙalubale ne sosai.
Ƙalubale babba, wanda yanzu in dai zaka ji jama'a dai sun fi sanin PDP, sai kuma APC a yanzu. To wajen bambance wannan din yana iya samun matsala.
Kila can wajen zaɓe kamin, amma kan aiko mutumin ƙauye ya san kayan marmari, ya ga lemu da kankana.
Yawa. To ai Jigogi kuma na siyasa, ma'ana masu ruwa da tsaki manya,
An santa sosai ko. waɗanda ka ta gangane a rumfa su tsaye su yi mazurai a yi zaɓe.
Yawa, to ba To ba safai za su sake waɗannan jam'iyyu guda biyu su shiga jam'iyya mai kayan marmarin a yanzu ba.
To amma kuma yana da matasa, shi ko matasa su ne direbobin siyasa yanzu. Anya baka ganin matasa su ne suka jagoranci zaɓen Buhari, suka kasa da tsarewa da sauransu? Baka ganin matasan nan na Mai Lantarki in sun jajirce kila za su yi wuyar?
Gaskiya yana da matasa, ina kallon abubuwan da suke faruwa a jihar Gombe. Bari dai mu gani.
To bari mu yi maganar Ɗan Kwambo. Jigo ne ko ba a so a siyasa a Gombe, domin ya taka rawa sosai kuma rawa ta gani, kuma yanzu ma a shi ne ƙashin bayar jam'iyyar ta PDP. To amma kuma an ce kai ma na hannun damansa ne ƙwarai da gaske. To sai ana ta raɗe raɗin cewa baya tare da Atiku Abubakar. Me gaskiya cewa ba sa tare, kuma me makomar Atiku Abubakar a Gombe idan baya tare da Ɗan Kwambo?
To, number one supporter Atiku Abubakar a Gombe shine Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo. Shine number one. Domin daga 2019 ya zuwa yau, duk abin da kaga jam'iyyar PDP ta yi shi, to Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo shine kashin bayanta. Bayan ya sauka a kujerar kenan. Gidan Dankwambo na 'yan jam'iyyar PDP ne, ofis ɗin Dankwambo na jam'iyyar PDP ne, motocin Dankwambo, kai inda sakatariyar PDP take yanzu gida ne na Dankwambo. Motocinsa yana gari baya.
Na ji labarin an ce Inuwa Yahaya ya rusa wani gini na PDP. Na kaci hanzarinka ga labarin da kake bani. Wannan na Ɗan Kwamba ne wannan gini?
Na Muhammadu Jibrin ne. Campaign office Na Ɗan Barde ne.
na Ɗan Barde ne. Shi wannan Inuwa ya rusa. To amma me yasa ya rusa shi? Ya bada wani dalili?
Gwamnati tana ikirarin cewa akwai dokoki da ka'idodi da wannan ginin bai cika ba, kuma yana kusa da government house. Wasu daga cikin dalilanta yasa take so shi wannan ofisin ya tashi.
A'a, sai yanzu ne aka gane bai cika ka'idoji ba da aka tashi harkokin kamfen.
Eh, watakila za mu iya cewa bita da kulli ne na siyasa.
Na'am, to mu koma wajen maganar mu ta Ɗan Kwambo da Atiku.
To Atiku, kamar yadda na faɗa, Ɗan Kwambo shine number one supporter Atiku a Gombe. Domin tun da Allah ya kawo shi matsayinsa na gwamna 2011 har ya zuwa yanzu da nake maka maganan nan, ɗawainiyar jam'iyyar PDP na ciki da waje da 'ya'yanta a wuyan Dr. Ibrahim Dankwambo take.
Ta kai da shi yake sayan fom na takara ya bayar na jam'iyya na local government 2019 da za mu yi, ya biya tax clearance na duka 'yan takara. Abin da Dankwambo yake wa jam'iyyar PDP ba mu san gaba ba, a yanzu dai babu wanda zai iya yi.
To in ba ya tare da Atiku Abubakar, yaya za Atiku zai iya ko samun goyon bayan PDP tunda Dankwambo ya sa PDP aljihu a Gombe?
Tunda Dankwambo ya fara kamfen na tsayawa takararsa na sanata, babu wani waje da ya je ban je ba, babu inda ya je bai fara ambatar a zaɓi Atiku Abubakar kafin ya ambaci kansa. So Dankwambo yana kamfen a ɓoye, da daddare, da safe, da rana wa 'yan takarar jam'iyyar PDP, daga kan Atiku Abubakar Wazirin Adamawa har ya zuwa wanda suke neman kujerar majalisar jiha. Kuma yana saka dukiyarsa, yana saka sanayyarsa, yana saka mu'amalar da yake da shi da mutanen jihar Gombe.
Amma Atiku yana nan yana zagaye ƙasa yana kamfen, ba a ganin Dankwambo a cikin mutanen da ke bin sa wajen wannan zagaye. Wataƙila shi ya kawo wannan zargin cewa ba sa tare. Me kake gani?
Mai girma Wazirin Adamawa ko ina ya tashi yake magana, yana cewa 'yan siyasa su koma garinsu, su koma rumfunan zaɓensu, su je su yi wa al'umma bayani su zaɓi jam'iyyar PDP. Lokacin da Wazirin Adamawa ya zo Gombe watan da ya wuce, Dankwambo shi ya tare shi a airport, shi ya delegatin mutane suka tafi har stadium, kuma ya yi bayanai masu kamun hankali. To ni bana ganin cewa yawo ko bin Wazirin Adamawa zuwa garuruka ya fi ka zauna a jihar ka ka nema masa kuri'a.
Da Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da Bola Ahmed Tinubu da Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Borno, a jihar Gombe, wa kake ganin ya samu karbuwa ga al'ummar jiha? Domin waɗannan 'yan takara uku, kowanensu yana iya samun goyon baya saboda dalilai uku. Yana iya samun goyon baya ko dai saboda jama'iyya, ko dai saboda nashi hali na karan kansa, cancantarsa kansa, ko kuma saboda ɓangaranci ko abin nan, ko tunanin zama ɗan shiya ɗaya. Ya kake gani daga cikinsu? Kana ganin akwai karɓuwa ga waɗanda ba yan PDP ba a jihar Gombe, ko kuma ya kake ganin raunin da ke ga jama'iyyar APC mai mulki a jihar Gombe ya zai iya shafuwar Bola Tinubu, ko kana tunanin kila zaman Bola Tinubu ba ɗan arewa ba zai iya taɓa ƙimar siyasarsa a wasu jihohi na arewa? Ya kake hangen abin dai?
To a jihar Gombe sai dai ka fara cewa bayan Atiku da tsakanin Bola Tinubu da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wa zai zo na biyu? Na ɗaya kan Atiku ne, because mutanen Gombe za su fito kwansu da kwarkwatansu. Ina tabbatar maka, ina so ka rubuta a cikin diary ɗinka cewa Atiku yana iya samun kaso fiye da 80 a cikin ƙuri'un da za a zuba a zaɓen shugaban ƙasa a 2023.
Wannan sai wani ya ce a don kana ɗan PDP ne, me gaskiya mai akan mai ka dogara da shi kai wannan?
To duk jihohi na arewa maso gabar ai so suke su samu shugaban ƙasa.
Dan saboda ya fito daga wannan yanki.
Ba kuma tunda akwai mataimaki, in ka bani zaɓi da shugaban ƙasa da mataimaki, wanne zan so?
Mutane za su fi son.
Dole zan fi son shugaban ƙasa, kuma wanda nake son ba wai kawai ina nunawa ina son shi haka bane, saboda cancantarsa da ƙwarewarsa da kyakkyawan zato da tsammani da ake da shi mutanen.
Da yake lokaci yana hararen mu, ba za mu yi magana siyasar Gombe ba mu ambaci siyasar shi kanshi Danjuma Goje ba. Yadda za mu ga ƙalubale ga Inuwa, gwamnan jihar Gombe, a kan saɓanin da ya samu da Goje, ba ka ganin shi ma Goje kila zai iya samun matsaloli akan baya tare da gwamnati? Akwai wani naƙasu da kake ganin barakar da yake da ita ga tsakanin shi da Inuwa za ta iya ja masa ga siyasa, ko a'a shi kai kaɗai gayya ne?
To shi babanmu Sanata Muhammadu Danjuma Goje ya fi ni da kai sanin meye gwamnati, domin ya yi gwamna, ya yi sanatan nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ya san ƙarfi irin na gwamnati irin ta Najeriya. Lalle duk yadda yake da farin jini, duk yadda yake da taimakawa mutane, Duk yanda yake da kishin jihar Gombe, gwamnati a wani hanya akwai inda za ta iya yi masa illa ganin ya samu damar ya dawo Senate. Lalle yana da wayannan abubuwan da na irga maka su a baya, amma ba za ka fidda tsammanin cewa gwamnati in shirinsu bai zo ya tafi daidai ba har ya zuwa zaɓe, to za ta iya kawo masa kafan angulu.
Wato da shi da gwamna kowa na iya ma wani illa kenan.
Kowa yana iya wani illa.
Kuma faɗan suna iya ba jam'iyyar PDP ko NNPP dama kenan.
Ai shine abin da muke so, muka ce faɗan muna so ya ta'azzara. Don kowa zai iya kwantar da kowa.
Wato ku ba zancen ku raba faɗa kun
A'a, ba za mu raba ba. Mu da son samu ne ma ai distinguished Senator Muhammad Danjuma Goje so muke mu dawo da shi wajenmu, domin tsarin siyasarsa irin namu ne.
Ai an makara, saboda ya riga ya yi share fage, yanzu ba damar canza jam'iyya.
Yana iya cin kujerar kuma ya sake ya dawo. Muna da bukatarsa ƙwarai da gaske. Tsarin siyasarsa tana da kyau. Ni siyasa da na ɗauke ta ita ne waje ne na taimakon al'umma daga dukiyarsu da kuma irin motsawar da za ka yi da damar da ka samu domin ka bar wa kanka tarihi da al'ummar.
To daga ƙarshe, a baya ana ta samun matsaloli a siyasar Gombe na tashin hankula. Ana karan batta wani lokaci har a rasa rayuka. Ya siyasar ta bana, kana ganin 'yan siyasa sun maka su ƙiyamun laili, an rungumi salon siyasar zamani na a yi shi da tsafta a cikin zaman lafiya, ko kuwa har yanzu dai matasa na nan na halayensu?
Zuwan Ɗan Kwambo 2011 har muka gani na yi kwamishinan matasa, mun sama matasa fiye da 25,000 aikin yi, wanda kowannensu muna bashi kuɗin allowance daga kan 50,000 har ya zuwa 10,000 a kowane ƙarshen wata. Wannan bargar siyasan an kashe ta murus. Ko baka son Ɗan Kwambo sai ka faɗi wannan.
Duka ya dawo da ita?
Duka empowerment ɗin da muka yi, maybe mutane fiye da mutum 100,000 daga SA da PA, fiye da wannan namban, suna karɓan ɗan abun ɓatarwa kuma suna rufawa kansu asiri, kuma yana taimakon su. 'Yan kwangila an ba su dama su yi kwangilansu, domin gwamnati daban, kwangila daban. Yanzu wayannan category da na irga maka duk da wannan gwamnati ta zo ta share su, matasan ba su da aikin yi. So har yanzu ga ana wabce jaka, ana faɗa, ana soke-soke, ana shaye-shaye, saboda matasa ba su da abun yi. Mata da wannan gwamnati ta yi kamfen da su, matan jihar Gombe sun fi ka son zaɓe ya zo su nuna APC cewa ta yaudare su. Ina da kyakkyawan zato da mata da matasa ba za su taɓa yarda da jam'iyyar APC ba.
Kuma babu duk da waɗanda ke cikin APC kamar tana ƙasa tana dabo ne, suna kallon, suna jiran lokaci ne su ɗau fansa.
Wayanda suke cikin jam'iyyar APC yanzu ba su fita ba, suna jiran ɗan abin da ake bayarwa na zaɓe. In suka karɓa, so shi kenan sun karɓi rabonsu, ba za su zo su yi aikin zaɓen ba, kuma za su bar gwamnati da irin tunaninta da wayonta na wannan lokacin daga cewa ko za a iya Eh, akwai alamun haka.
Za a ci taliyar ƙarshe ke. Ta madalla masu kallo da sauraron mu, na fatar kun nishadantu kuma kun wato faɗakantu da wannan tattaunawa da muka yi da Malam Faruku Yarma, wato babban mai taimakawa na musamman ga gwamnan jihar Enugu akan harkokin da suka shafi jihohin Najeriya, tsohon kwamishina a jihar Gombe na matasa da harkokin wasanni, yanzu kuma jigo a jam'iyyar PDP a jiha. Yanzu kan a madadin shi Malam Faruku da kuma ma'aikatanmu da suka naɗa wannan shiri a faifai, ni Shu'aibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko. Sai an ji ku.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifa.
Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa, ina muka dosa.